Yanzu ka duba dan Allah irin abin da ya faru na Tijjaniya. To yanzu fa haka aka koma a ɗariƙa yau. Jiya in ka ga rubuce-rubuce da shekaran jiya da ake yi a social media, yara ƙanana, wannan suna cin mutuncin ɓangaren Shehu Ɗahiru Bauchi, wannan suna cin mutuncin ɓangaren maulidin da aka yi a Kano, wannan kaza, wannan kaza. Ba haka ɗariƙa ta koya mana ba, ba haka ɗariƙa take ba, ba haka kwata-kwata Shehu Tijjani ya zo da shi ba. A Shehu Tijjani ya zo da gwargwadon ikon abin da za a tsarkake zuciya ne, ba abin da za a nemi duniya ba. Kada mai da siyasa ta zamanto ita ce ɗariƙa, kada mai da ɗariƙa ta zamanto siyasa. Yanzu a ce wai yau ana maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ka duba Shehu Ibrahim fa, ka duba irin yadda Shehu Ibrahim ya zauna da Kiristoci. Ya Shehu Ibrahim ya zauna da Yakubu Gowon. Akwai Shehu Barhama Job, duk wanda ya san tarihin shi ya san menene dalilin tasowar shi a gurin Shehu Ibrahim. Menene? Saboda Shehu Ibrahim yana janyo waɗanda ba musulmi ba ya musu abin. Shehu Ibrahim fa har Batikan ya tashi ya je har gidan Fafaroma je, bai samu ya ga Fafaroma ba saboda lokacin shi Fafaroma bai jin daɗi. Amma duk sun san wannan, amma wannan ba shi bane. Abinda suke so su raba kan mutane. Dama an ce divide and rule, farrik tasud, ka raba kan mutane sai ka zama shugaba. Yau a ce ɗariƙa ta rabu kashi biyu, ana maulidi a rana ɗaya, Shehu Ɗahiru Bauchi da Shehu Muhammadu Mahi ɗan Shehu Ibrahim suna Bauchi. A Kano kuma ana maulidi, Sarkin Kano Sunusi, sarki na 14 kenan ko a Kano, yana Kano da shi da gwamna da wasu suna maulidi a Kano. Kuma na Shehu Ibrahim a wuri ɗaya. Daga Kano zuwa Bauchi minti nawa ne? Saboda Allah. Wai kuma wannan ana yi da sunan wai ɗariƙa ne, kuma wai ɗariƙan ta Tijjaniya. A ba haka Shehu Ibrahim ya ba. Inda misali shugabanci ake so, Shehu Gibrima radiyallahu anhu zai bi Shehu Ibrahim, Shehu Malam Yahuza zai bi Shehu Ibrahim. Kuma da yake ba gaskiya ake so ba a shirin da ake kai yanzu, malama da addin maganan da ake yi na halifancin Tijjaniya, ka taba jin an sa dan gidan Shehu Gibrima? Ka ji a karatu yau an kira an ce ga halifan Shehu Gibrima, dan Shehu Gibrima, a cikin wani tafiya an sa shi a gaba gaba? Saboda me? Saboda ana magana ne na tarin dukiya. Su kuma sun tsaya a inda mahaifinsu ya basu na karantar da Alkur'ani da karantar da musulunci da yin aiki ijtihadi, ba lalaci ba. Ba za su yi ƙarya da addini ba. Gidan Shehu Gibrima ba za su yi ƙarya da addini ba. Gidan Shehu Gibrima ba za su yi yaudara na siyasa ba. To shi ya sanya su ba a magana irin su. Magana da ake, akwai waɗanda ake so a sa. Gidan Shehu Ali Harazimi, ka ji an ɗauki wanda gidan Shehu Ali Harazimi? Me yasa? Saboda su suna son a yi abin, ba 'yan siyasa ba ne, ba 'yan hayaniya ba ne, ba 'yan raraka ba ne, ba 'yan ƙarya ba ne. Amma a cewa halifan Shehu Tijjani, halifancin Shehu Tijjani yau a ce wai kamar Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu ya zauna da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya magana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba na alheri a kansa. Haka ya faɗa. Shehu Ibrahim yana cewa ɗahir ɗariƙa lana ya ɗahir, ka tsarkake mana wannan ɗariƙar ya kai ɗahir. Haka Shehu Ibrahim ya ce ma Shehu Dahiru Bauchi. Ka san Shehu Dahiru Bauchi malami ne gangaren a Alƙur'ani, ko ba ka san shi, in aka baka biro aka ce yau ka lissafo mutum uku rak waɗanda ka sani suna da ‘'ya'ya fiye da guda 50 sun haddace Ƙur'ani, an baka aiki. Ba za ka iya kawo su ba wallahi, biyu ma ba za ka kawo ba. Allah ya mai wannan baiwa. Wai a ce Shehu Dahiru Bauchi ne ana maulidi nashi, a kuma yanki wani maulidin a ce an raba wani guri daban a ƙarƙashin turbar Shehu Tijjani. Wallahi waɗanda ke wannan raba kan, a mai da abu siyasa, ya zama wai gwamnoni su ne za su ringa idaran abin da ya shafi Tijjaniya, an sa siyasa, an sa yaudara. Wallahi su tsoron Allah, za kuma su haɗu da Shehu Tijjani ran tashi alƙiyama domin sun ci amanar shi.